Da kake turo wasu karnuka suka zo su ne wa mai girma Sanata Barau haushi, to billahi lazi ba za mu yarda da irin wannan abun ba. Shine mutum na farko da ya fara bada jinginar uwarsa fa a hannun 'yan ta'adda, wai saboda lalacewar siyasa.
Wane ne ya bada jinginar uwar tasa hannun 'yan ta'adda?
Shi wannan Daudan da kake magana, saboda lalacewar siyasa, wai yau a jihar Kano, ko mu ce a arewacin Najeriya, wai a rasa waɗanda za su rinka cewa suna kishin jiha ko kishin arewacin Najeriya sai waɗannan 'yan daudin da waɗannan kawalan. Ba za mu bar mutum kowane ne ya fito ya taɓa daraja da mutunci ta Sanata Barau Jibrin ba. Sanata Barau Jibrin Maliya mutum ne mai kishin arewacin Najeriya. Sanata Barau Jibrin Maliya mutum ne mai kishin jihar Kano. Sanata Barau Jibrin Maliya mutum ne mai kishin Najeriya. Duk mutumin da ya kasance yana da irin wannan, ba za mu bar wasu karuwai da 'yan daudu su fito suna taɓa muhibba da darajarsa ba.
Babba, wai wannan saƙo da kake faɗa.
Ina son na gaya ma, kwanan nan ake samun rashin tsaro, amma Sanata Barau Jibrin ya tashi tsayin daka kan cewa sai shugaban ƙasa da ofisin ɗin mai ba shugaban ƙasa shawara a harkar tsaro sai ya kawo tsaro mai tsauki wannan yankin namu na jihar Kano. Mai sake da irin wannan. Kuma yana son na gaya ma, shi wannan shugaban 'yan daudin na ƙasa, za ka ga cewa ba za ka taɓa ganin ya ci mutuncin wani a jihar Katsina ko da kansila ba, saboda ka raina mana hankali, ka ebo 'yan caji, ka ebo 'yan Kamaru su zo jihar Kano su rinka taɓa mana mutuncin kowaye. To ba za mu baka ba, ba za mu ƙyale ka ba. Wallahi.
Babba, ba a ce wani karɓa karɓa kake so kai irin na siyasa ba.
Ba magana Karɓa karɓa nake so ne irin na siyasa ba. Ni ɗan arewacin Najeriya ne, kuma dattijo ne ni na arewacin Najeriya. Ba za mu bar karnukan nan su fito su ne wa mutane masu kima, masu daraja haushi ba. Sanata Barau Jibrin Maliya da shi wannan Daudan da waɗanda suke sashin ya fi ƙarfinsu, ya gagare su. Sanata Barau Jibrin Maliya mutum ne wanda arewacin Najeriya take alfahari da shi. Za mu duro kan rigimar wanda yake sa Daudan, saboda akwai yaransa waɗanda muke zamantakewa tsakaninmu da su. Amma duk mutumin da ya ce zai taɓa nefa ta Barau, wallahi sai mun mai da kansa kwara ta siyasa.
Rabi babba, shi Dauda turo shi aka kenan.
Kwantirak ya ɗauka mana, lokaci zai yi da za mu faɗa.
Turo shi aka yi.
In ka duba yaran fa da suke taɓa Sanata Barau, duk cikinsu ba masu ba tsarkakakku ba ne ba.
Wane ne turo?
Daga wanda ya fito riga daban sai wanda ya fito abu daban. Ba zai yiwu don kana iban yara ka sauke su a tafa ka je ka rinka raba yaran nan, mun ma rasa ma ina ake kai su. Ya kamata hukumomi su rinka sa ido. Yau mutanen da aka fita da su, gobe ba su muke gani ba fa. Wannan ƙungiyar fa da kake kallanta, babu albarka a cikinta, babu nasara a cikinta. Ƙungiya ce ta bujirarru. Ƙungiya ce yace ni a hukuncin da zan wa wannan Hukuncin da zan mata, billahi lazi yace zan wa Bello Turji hukunci, haka zan wa wannan ƙungiyar ta Rarara hukunci.
Wata ƙungiya ce ta bujirarru? Wata ƙungiya kenan?
Ƙungiya ce wata ba ta kishin arewacin Najeriya, ba ta kishin jihar Kano. To muna son mu gaya ma Dauda, idan ka ce zaka turo aiwa Barau haushi, billahi lazi sai mun ma haushi na siyasa wanda sai ka fita daga sha'awarsa. Wai dan lalacewa, ka duba gafalalle lalatacce irin wannan mutumin nan fa kwanan nan fa yake ba uwarsa gyada, yana kan kujera tana ƙasa ta ne mai kirari. Ina tarbiyyar da zai iya cewa a kalluwa ne ko a yawa na da'a? To ba za mu yadda ba. Ina ƙara gaya wancan dan tallan maganin, dan mai ganye, dan mai ganyen can na Yobe, nan ba Yobe bace ba, jihar Kano ce. In ka ce za ka yi mana wannan siyasar karuwancin ta Yobe da kake zuwa jihar Kano kake cin arziki, ka ajiye harkar maganin taka ta Alhikima ma ka shigo saboda mutane sun gano hikimomi ne, zancen banza ne, magani ne tamkar soɓa rodo, sha ake babu waraka. Ka zubo ka rinƙa mana wannan abu.
Rabi'i babba, ba a ce ka shigo wani fanni da ba na siyasa ba kuma.
Ba magana ba a ce babu magana ba a ce to su wa'annan lalatattun, wa'annan bujirarrun ba a haka suke taɓa mutuncin masu mutunci ba. Yanzu kam arewacin Najeriya ka ga mutumin da ya kai Sanata Barau a sanatocin nan kishi da nuna ƙauna a arewacin Najeriya da jihar Kano.
Babba, a ce kai ma fa ka soki Sanata Barau ɗin nan
Dan me? A bisa rashin sani na sauƙi Sanata Barau.
Ko kai ma dai ka karɓi
Jifa ne da aka yi min, na gaya ma, jifa ne yasa na soki Sanata Barau. Amma yanzu da na gane Barau adali ne, Barau karimi ne, Barau dattijo ne, Barau mai kishin arewacin Najeriya ne da jihar Kano, shi yasa na ƙulla sarke na yaƙi da duk mutumin da ya ce zai taɓa muhibba da daraja ta Barau, musamman waɗannan kawalan da karuwan nan. Ba za mu bar wani kowane ne ba. Ya kamata Malam Aminu Daurawa a shigo jihar Kano a tsaftace harkar 'yan daudu da kawalci. Muna kallon sa ana mota mota da su, ina ake kai su? Tambayar tana nan, za mu zo mu ba da amsa.